أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawo muku na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawo muku ta Almabruk TV. Bayanai sun gabata dangane da abin da ya shafi maganan blood group. So a yanzu tunda muna approaching ɗin azumi ne, za mu yi bayani akan abin da ya shafi ulcer da kuma yanayin yadda ake gane ta. Hanyoyi ta ɓangaren abin da ya shafi tradition ko kuma ɓangaren abin da ya shafi magani na gargajiya, ana gane cuta ne ta hanyar alamominta na bayyane da kuma na ɓoye, wato sign and symptoms kenan. So akwai alamomin da mai ulcer yake iya ji da kuma irin alamomin da ake iya gani a zahiri wanda yake a tattare da shi. Alama ta farko, ulcer nan kamar yadda muke magana, gyambon ciki kenan, ta kasu kashi-kashi. Akwai wanda take riƙe ƙirji, mutum ya ringa jin suka idan ya ci abu, ya ringa jin zafi. Akwai mai kumbura ciki, akwai kuma mai sa zawo, akwai kuma mai riƙe baya, akwai kuma mai sa gyatsa. So duka idan har mun tattara su, za mu ƙulla alaƙa da wa'innan blood group ɗin da muka yi magana a kansu a can baya. Da haka duk waɗanda suke bibiyan mu za su fahimci abubuwan da muke magana kai tsaye. Mun ce masu blood group sun kasu kashi huɗu a yanayin yadda muka sani. Na farko akwai wanda yake da blood group O ne shi, positive ko negative. Akwai mai B positive ko negative, akwai mai A positive ko negative, akwai kuma mai AB positive ko negative. So idan ya zamanto blood group ɗinka kenan, menene abincin da ya kamata ka ci? Duk lokacin da aka ce Ramadana ya keto, babban abin da ake so mai azumi ya lazumta shine abubuwa waɗanda suke da ɗan zaƙi-zaƙi da kuma ɗumi. Ba a cika son mutum ya yawaita amfani da abubuwa masu sanyi da kuma abubuwa waɗanda ba su da zaƙi a ɓangaren abin da ya shafi sahur ko kuma buɗe baki. Dalili kuwa shine, so da yawa mutum zai ci abinci wanda bai kamata ya ci ba da daddare, ko kuma a'a mu ce da asubahi, ya tashi da safe ya ga cikin shi ya kumbura, ko kuma yana ta gyatsa, yana gyatsan magwas, cikin shi ya lalace. Wani ma har yana iya rasa wannan azumin, sai ya karya shi sannan zai samu zaman lafiya. Me ke janyo haka? Abu na farko, abin da ya kamata ka ci wanda yake daidai da jininka, wanda kuma ba mai nauyi ba. Ba a cin abinci mai nauyi, sai dai idan mutum ya zamanto ba komawa zai yi ya kwanta ba. Sannan mu tabbata kuma an nemi abu wanda yake da ruwa-ruwa an fara aikawa kafin a zo a ce za a ci mai nauyi. Waɗanda suke da blood group A da AB suna iya shan fura da nono. Kar ka ji wani ya ce zai sha fura da nono, yanayin tsarin jikinsa ne, ka ce kai ma za ka iya sha, ko ya baka shawara ka sha yana riƙe mai ciki, kai ma ka je ka sha, kai ka jiyo. Ko kuma mutum ya je ya ce zai ci ƙwai ko ya sha kunun tsamiya, kai ma ka ce za ka je ka sha. Kowa da yanayin tsarinsa. Amma mu kula, ba za mu ce wane ya ci kaza ba, wane ya ci kaza, wane ya ci abu kaza, wane ya ci abu kaza. Waɗanda suke da blood group O da B, su suna da buƙatan su sha farfesu ko na kaza ko na rago ko wani abun da ya danganci haka, a ɗan haɗa da ɗan ruwan tea, green tea, ba wai wani abu ba ne ga wanda suke da hali. Wanda suke da blood group A da AB za su iya shan kunun tsamiya da wannan asubahin, za su iya shan fura da nono, za su iya cin waɗansu abubuwa dai haka wanda suke da ɗan tsamu-tsamu haka, duka za su iya mu'amala da shi, shi zai daidaita musu system ɗinsu. Sannan haka nan mu kiyaye ɓangaren abin da ya shafi buɗe baki. Kar mutum ya zo an buɗe baki sannan ya zo ya ɗauki ruwa mai sanyi ya zo ya danƙara ma cikinsa. Cikin shi zai iya ƙullewa, sannan zai iya dakatar da aikin saifarsa da kuma hanta a wurin ɓangaren abin da ya shafi kula da lafiyar jikin mutum. Babban abin da ake so mutum ya ƙoƙari ya sha wani abu mai ruwa-ruwa da kuma mai zaƙi, shi yasa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ci dabino. To yana da matuƙar fa'ida saboda yana ɗaga darajar hanta da yake ta kwanta ta yi bacci, tunda misali baccin da ta yi da kuma saifan mutum duk sun kwanta sun yi bacci, saboda babu wani abin da ya shiga cikin su tun daga wannan asubahi har zuwa faɗuwar rana.
To babban abin da ake da buƙata kenan. Me za a yi amfani da shi idan har ya zamanto ana fama da matsalar ulcer? So abu na farko, za a iya neman bagaruwa. Idan aka samu bagaruwa rabin ƙaramin cokali, sai a samu sachet ɗaya na madara wanda yake ta gari, a zazzage a kaɗa da ruwa sai a sha. Bi'iznillahi ta'ala za a samu abin da ake so. Sannan a kiyayi kwanciya a ci abinci a kwanta abinci bai narke ba a ciki. Idan har mutum zai iya, idan ya buɗe bakinsa kafin a ce a yi sallar asuba, a yi sallar isha'i, in ya dawo isha'i ba sai ya ci wani abu ba, zai iya ɗan neman abu wanda yake mai ruwa ruwa ya ci. Yawan cin abincin ciwo yake kawowa. Jama'a mu kula, mu kiyaye, mu kiyaye kuma. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.